Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To mun gode. Sai tambaya na gaba, wato daga gurin 'yar uwa mata. Barka da dare, Dr. Zakir Naik. Kuma ni suna na Cha, ɗaliba ce wanda nake karanta psychology. Na kuma saurari lakcocinka da dama da kai a UTIM cikin ikon Allah. Kuma na ji daɗin wancan lakcocinka, haka lakcanka ma na yau na ji daɗin sa. So amma ni tambaya na dangane da wato lakcanka da kai kwanakin baya ne wanda kai a gurin Universal Brotherhood na UTMA. An samu wani lokaci a can lokacin wato tambayoyi da amsoshi. Ka furta cewa kai ka fi ma Kiristoci wato zama Krista. To amma sai dai ne daga tsarin abubuwan da na sani wato na ilimi, mutum kawai zai iya zama Krista ne, wato ta hanya biyu, ko dai a yi masa baptisma wato ya dawo Krista, ko kuma ya zama na cewa ya karɓi wato Jesus a matsayin Ubangijin da zai cece shi. To a wannan lokacin ne kawai mutum zai iya cewa ya zama Krista. To a wannan matsayin ne nake cewa, to ta yaya za ka yi ka ce kai ka fi ma Krista wato zama Kiristoci, ta yaya kenan hakan zai yiwu?
Ƙanwata ta yi tambaya mai kyau, ta ce ta ji lakcoci na wato da dama kuma ta saurare su cikin fahimta. Ta kuma yi tambaya ta ce a lakcoci da dama nakan ce wato ni na fi Kiristoci zama Krista. Ta ce to ta yaya hakan zai yiwu, ban yi baptisma ba kuma ban yarda cewa Jesus Allah ba ne. To ƙanwata, ba ki yanko bayani na duka ba, saboda kafin yi wannan bayanin sai da na tsaida wata matsaya. Matsayan kuwa shine na ce wato idan bin dokokin Jesus tsira da amincin Allah shine wato zama Krista, na ce wato mu musulmai mun fi Kiristoci wato zama Krista. To kin ga sai da na gindaya sharaɗi kafin na faɗi hakan. Na ce in Kiristanci wato yana nufin mutumin da ya yadda kuma yake bin koyarwar Jesus Christ tsira da aminci, na ce to na fi Kiristoci zama Krista. Sannan na sake faɗa na ce wato Jesus Christ tsira da aminci an masa kaciya wato a rana na 8. Na ce da dama daga Kiristoci ba sa yin kaciya, amma kuma duk musulmai suna yin kaciya. Bible ya ce a Book of Ephesians Sura na 5 aya na 18 kar a sha giya. Haka a Book of Proverbs Sura na 1 aya na 20 akan kar a sha giya. Ba za a rasa wanda ba su sha musulmai ba, amma da dama musulmai ba su sha. Kuma Bible ya faɗi a Book of Leviticus Sura na 7 aya na 8 ya ce kar a ci naman alade. Haka a littafin Deuteronomy Sura na 8 aya na 14 kar a ci alade. Haka a littafin Isaiah Sura na 65 aya na 2 zuwa na 5 kar a ci alade. Musulmai ba su cin alade, amma ku Kiristoci wato kuna ci. Bible ya umarci mata su hijab su dinga rufe kawunansu. Bible ya faɗa suran Deuteronomy Sura na 22 aya na da First Trinity Sura na 2 aya na 9 da First Corinthians Sura na 11 aya na 5 zuwa na ya ce ku sa hijab. To kin ga musulmai suna sa hijab, ko kuma Kiristoci wato ba ku sa hijab. To saboda wayannan dalilai da na jero miki, shi sa na ce miki idan dai wato Kiristanci yana nufin wanda ke bin dokokin Jesus Christ da aminci, nace to mu musulmai mun fi Kiristoci zama Kirista.
To ni ma ka zo inda nake so ka fahimta, Kiristanci ba yana nufin wato bin koyarwan Jesus ba ne, ba wai kawai bin koyarwansa ba.
A to me ke nufi, ƙanwata?
To bayanin shine Jesus shi Jew ne, kuma kaga an haife shi shi Jew ne. Ya yi rayuwa ne kuma irin na Jew, kuma ya mutu yana rayuwan Jew. To kaga kenan in ka ce za ka bi wato koyarwan Jesus of Nazareth, to hakan ba zai mai da kai Krista ba, wato sai dai ya mai da kai wato ma Jew. Saboda koyarwansa wato ya shafi Jew ne. To amma kaga idan aka ce ka karɓe shi ne wato a matsayin wanda zai cece ka, kuma ka yi imanin cewa ta hanyar shi ne za ka shiga aljanna, to Dr. Zakir, hakan ne kawai zai mai da kai wato Kirista.
To ki nuna mun aya ƙwaya ɗaya daga cikin Bible wanda ya nuna cewa wato in ka karɓi Jesus a matsayin wanda zai cece ka shine kawai hakan zaka je aljanna. Karanto mun keɓaɓɓen zance ƙwaya ɗaya daga cikin littafin Bible wanda Jesus Christ da kansa ya ce wato shi Allah ne, ko kuma inda ya ce shi abota masa. To da zan karɓi Kiristanci wato a yau. Maganar da kike yi koyarwa ne na coci, amma ba na littafin Bible ba. Ina gaya miki gaskiya.
To amma ka san daga coci ne wato.
Ku bar ta ta bayaninta. Ƙanwata, idan kina so ki fahimci addinai, kar ki dinga kallon wato mabiyan, ki kalli littafin. Ki daina kallon mabiya. Misali, idan kina so wato ki fahimci Islam, ki daina kallon musulmai, ki dinga kallon wato littafin Qur'an da sahihan hadisan Annabi. Haka duk wanda yake so ya fahimci Christianity, kar ya kalli coci, ya kalli wato Bible. Su waye ne coci? Menene coci?
To ai kuwa coci su ne jigo na Kiristanci, ba don coci ba da ba za a san Kiristanci.
Ina ce miki ki ajiye maganan coci, ki bi Jesus Christ.
To in ba don cocin ba ma, to ai da ba zan san ma Jesus ɗin ba. To shi sa domin sanin Jesus wato dole ne a yi amfani da coci.
Ƙanwata, Duk wani mai son sanin Christianity wato Bible yake karantawa ba coci ba. Kin san yawan coci nawa kuke da shi? Ke a wani coci kike? A yau da muke muna da kala-kalan coci wanda suke da manufofi da fahimta daban-daban sama da 100. To kin ga kenan addinin Kiristanci ya kasu har kashi 200, wanne za a bi? Akwai 'yan Kokin, akwai 'yan Baptist, akwai 'yan Jehovah Witness, to wanne ne na gaskiya? Cocina masu manufofi sama da 200 daban-daban, kin san da hakan?
Ina sani.
To yanzu Kiristanci dai wato ya kasu kashi 200 kenan daban-daban. To saboda wannan dalilin ne nace ƙanwata, in kina so ki fahimci Kiristaniti ki karanta Bible. In kina so ki fahimci koyarwar Jesus, kar ki je coci, wato ki je ki karanta Bible. Babu wani kalma ko da ƙwaya ɗaya keɓaɓɓe wanda ya fito daga bakin Jesus wanda ya ce wato shi Allah ne ko kuma wato inda ya ce shi a bauta masa. To kin ga kuwa tunda aka Bible babu inda wato Jesus Christ ya ce shi a bauta masa. To kuwa ya kamata tunda kun ce yana da matsayi na ƙololuwa. To ko a gurina da nake shi ɗan na san dole yana sama da coci. Na sha maimaitawa babu wani keɓaɓɓen zance da ya fito daga bakinsa wato akan Bible inda wato Jesus tsira da amincin Allah yake shi Allah ne ko kuma inda shi ya ce a bauta masa. To yanzu gashi saboda bi macocina addinin ya kasu har sama da 200. To yanzu aka ce miki Christianity guda 200 ne, to yanzu ke wanne zaki bi? Idan kina so ki san Islam da sahihan hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in kina so ki bi addinin Hindu ki karanta Vedas da kuma Upanishad. In kina son sanin Kiristanci ki karanta Bible. Idan har kina karanta wa'innan littattafai za ki matso kusa wato da Allahn gaskiya. Wannan Allah ne ƙwaya ɗaya wanda bayi da hoto. Wanda wannan Allahn shi ɗaya ne, baya da ‘ya'ya sannan kuma baya da mahaifa. Kuma Jesus Christ da kansa ya faɗi wato a Gospel of John Sura na 16 aya na 12 zuwa na 14 ya ce ina da abubuwa da dama da nake so na gaya muku, amma yanzu ba za ku iya fahimtansa ba. Shi mai ruhi na gaskiya zai zo sannan kuma zai shirya da ku zuwa hanyar gaskiya, kuma ba zai taiba kansa ba, abin da ya ji zai faɗa zai kuma taiba sunana. Jesus Christ a nan wurin yana magana ne akan ɗan Allah na baya kuma na ƙarshe, zuwan Annabi Muhammadu tsira da aminci, kuma wato yana gaya muku dukanku gaba ɗaya ku bi wannan ɗan aikan Allah na ƙarshen, to amma ba ku so ku bi shi. To da duk za a bi ɗan aikan Allah na ƙarshe, to kin ga ba wanda zai bi cocin. Shin kin san ka Bible ba inda Jesus ya ce a bi coci? Idan kuma akwai ayan, to ki gaya min wanne ne. Ki gaya min wani aya na Bible ne. Yana da kyau ki koyi bin wato koyarwar Jesus tsira da aminci. Duk wanda kika ga yana so ya janye hankalinki daga bin Jesus, to yana neman ɓadda ke ne. Shi yasa na ce miki idan wato bin Jesus shine Kiristanci, to na ce mu musulmai wato mun bi Kiristoci zama Kirista. Na kawo miki misali, an yi ma Jesus kaciya, ni ma an mun kaciya. Wani rawa coci take takawa a yi ma kowa kaciya? Jesus Christ ya ce a bi umarnin tsohon alkawari gaba ɗaya. Tsohon alkawari ya ce kar a ci alade. Kuna cin alade, mu ba ma ci. To waye kamata a bi, waye a sama, Jesus Christ ko coci? To saboda wannan dalilin nace duk addinin da kike so ki fahimta, ki karanta littafin addinin ba wani ba.